Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muku bayani cewa a yau a cikin wannan shirin namu zan koya muku yadda ku ɗora Play Store akan wanda ba ta da shi. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar tamu. Misali, inda za ka gane ita wayar taka ba ta Play Store ba kuma ba ta da Google Play Services akan ta shine, misali, kuna kallo, kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar tamu. Ga wani guda kace da mu settings, za mu taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to kowa da ya sani za ka sa account ɗinka na Google akan waya, akwai wani guda ake shigo ake cewa da shi wannan misali account. Misali, sai ka sauka ƙasa hankali. Misali, kun ga gashi nan gun an ce da ku account. Misali, za mu shiga kamar haka. To idan muka taba kamar haka, za ta ce da kai add account. Misali, in ka taba kamar haka, to kun ga za ta ce da ku akwai su Google da sauran da wannan Facebook suwa da sauransu. Za ka ga duk anan gun za ka ga ba su zo ba. Kaga anan gun sai dai kawai iya wasu da na dora kai, sai Opera Mini, sai email, sai waya da sauransu. To wannan email din ka shiga ba ma shine zai baka ba, amma za ka ga an sa maka da Google a nan gurin. To in ka ga babu tambarin Google ɗin, to alamun na cewa ita wayar taka babu Google Play Services akan ta, sai an dora mata. To saboda haka a cikin wannan bidiyo shine zan koya maka yadda ka dora Google Play Services.
Kafin mai cikin bidiyon namu kai tsaye, da Allah akwai dan uwa da buƙaci cewa mu tallata masa channel ɗinsa mai suna Gaskiya Entertainment. Kamar da kuke kallo, na saka channel ɗin, na saka link ɗin channel ɗin a cikin description. Da Allah ku duba cikin description, za ku ga channel ɗin. Ba sai na buɗe muku kamar haka. Hanyoyin da za ka buɗe muka subscribe ɗin shine za ka taɓa kamar da aka ce da kai subscribe ɗin nan, suka taɓa ta kamar haka. Bayan ka taɓa, akwai wata ƙararrawa kusa da ita, suka zo kanta, suka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, gashi an ce da kai all, suka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa, duk abin da aka dora za a dinga sayar da kai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Da Allah ku taimaka kuma subscribe din, saboda ya buƙaci wannan a masa subscribe din ne, kuma ganin muna da mutane sai a ce a masa subscribe din. Saboda haka da Allah ya taimaka a masa, domin subscribe din zai samu ji daɗi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye.
To na hanyoyi zaka bi domin ka sa Google Play Services. Misali, zan ba ku application guda uku wanda za a ce su ne ƙarfin tafiyar Google Play Services akan waya. Na farko akwai Google Play Store, akwai Google Play Services, akwai kuma Google Gmail kenan akai. Misali farko, misali wannan sune application ɗin guda uku. Saboda haka wanda ba su da shi, na saka shi a cikin description, sai ku je wannan group ɗin na Telegram, sai ku sauke wannan abubuwa. Saboda idan gaskiya idan baka register da Telegram ɗin mu ba, za ka samu wannan abubuwa. Saboda haka idan baka Telegram, lalle ka je ka sauke shi yanzu domin ka sauke wannan application. Saboda haka mun saka shi a cikin Telegram. Abin da ya sa mun saka shi a cikin Media Fire ko wani abu sauransu, idan mun saka link a cikin irin wannan guraren muna samun matsala wajen yin downloading. Za ka ga wani lokacin yan kwanaki, saboda su wannan application da zamu baku suna da copyright akan su, wato haƙƙin mallaka ne na su ɗan kamfanonuwa. To in muka saka su a abin da shafi Media Fire ko kuma abin da shafi Google Drive da sauransu, to idan ya samu wannan wayansu watanni, wannan kamfani ya iya sa a goge wannan abubuwa. To amma suna cikin Telegram ba ya samun matsala, shi yasa muke saka a cikin Telegram. Saboda haka idan baka cikin group na Telegram, lalle ka je ka register a ciki don ka sauke wannan abubuwa. To farko abin da aka fara a nan gurin shine, misali kamar da nake gaya muku, kun ga anan gurin za ku ga ba Play Store a cikin wayata. Kun gani gashi nan, ko ga ɓangaren PP, za ku ga na zo ɓangaren P, kun ga ba Play Store a ciki. To alamun cewa wannan waya ba Play Store akan ta, tunda za ce idan ina son wani application babu damar da za ce in sauke shi akan wayata kenan, dole sai dan sa turo ta Xender ko kuma na jin dinga ɗauko mi virus a cikin Opera Mini ko wani gudu sauransu. To saboda haka abin da zaka yi a nan gurin shine, wannan suna application na guda uku kamar kuke kallon su. To muna so yanzu mu ɗora Play Services. Kun ga ɗazu na ce da ku babu wannan, ba damar da zan ɗora Gmail akan wayata. To amma Play Services shine abin da zai baka damar da za a ce ka ɗora Gmail akai. Sannan a wannan Google kenan, ta yadda za a ce ka ɗora Google akai, ka ɗora account ɗinka akan waya. Misali, shi Play Services amfaninsa kenan. Shi kuma Gmail shine na karɓar saƙo. Gmail shine na karɓar saƙo. Play Store shine na ɓangaren abin da shafi download. Saboda haka ku sani sai da Play Services Play Store zai aiki. Saboda haka yanzu Play Services shine abu na farko da mun fara saka, sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan mun taɓa, to kasancewa za ku ga wata Huawei ce haka tana yin warning. To amma wata yanzu haka da Huawei nake aiki, wato Honor kenan. Sai ka zo ɓangaren aka ce kai install ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka.
Bayan ka taɓa, wata waya zai iya yanka minti 5 yana yin searching, wata waya ma yakan kai haka minti 10, wata waya kuma zaka ga minti 1 ma zuwa sakan 30 ta gama installing. Saboda haka suka jira ta gama install ɗin, sai mu zo ci gaba da aikin namu insha Allah.
To alhamdulillah rabbil alamin, gashi yanzu ya gaya mana ci da mu Google Play Services installation successful. Gashi na gaya mana. Kun ga anan gurin za ku ga alamun ya ce da ku done, nan kuma ya ce da ku open. To nan gurin da ya ce da ku open ɗin nan, za ku ga alamun cewa ba zai buɗe ba. To dama shi ba a buɗe shi akan waya. In ka ga ya nuna ka alamun open ɗin, to gaskiya bai hau inda ake buƙata ba, ko kuma ga wata in ka sa mata ba za ga ya corrupted. To saboda haka yanzu alhamdulillah bi alamina, yanzu wannan wata wannan cewa tana support na Google Play Services. Kaga to yanzu alamun cewa Google Play Services ya gama hawa. Suka zo da aka ce da kai done ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, Misali, kaga yanzu mun gama sa Google Play Services kenan, sai mu zo aka ce da mu Google Play Store ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa shi ma zai ɗan watsa mana rubutuka da sauransu kamar kallo. To sai mu zo sai mu ce da shi install, sai mu taɓa kamar haka. To yanzu alhamdulillah rabbil alamina, yanzu gashi shi ma gashi ya gama cewa Google Play Store, gashi nan installation successful, gashi na ga mana. To kun ga shi a nan gurin gashi nan ya gama shiga kenan. Ko da zai watsa maka rubutu ya ce da kai wasu abubuwa, suka ce da shi allow, sai ka zo ka ga yanzu ya ce da kai open, nan kuma ya ce da kai done. To za ku shi alamun open ɗin nasa gashi ya fito sosai ko to alamun cewa shi dan Play Store kuwa sai ana buɗe shi. Amma shi Play Services da muka sanar ɗazu, dama shi amfanin sa yana so wannan ya baka damar da za a ce kai shige shige misali a cikin shi, a tabbatar da cewa da akwai Play Services, ma'ana duk abin da ke da alaka da Google to shine ka riga kai active ɗinsa akan wayar. To saboda haka yanzu ya gama, sai mu ce da shi done ɗin. Ba za mu buɗe shi yanzu ba saboda mu gama sa Gmail ba, sai mu taɓa kalmar done kamar haka. Ba sai mun taɓa kalmar done, sai mu koma kai tsaye zuwa ga Gmail. Yanzu mun sa Play Services wanda kun ga gashi ne mana wannan rubutu, sai mu ce da shi allow. Yanzu mun gama sa Play Services, mun gama sa Google Play Store. Shi Play Services shine wanda zai duk wani abu da ke da alaka da Google zai sadar da kai, irin su YouTube, irin su abin da shafi Gmail, irin su abin da shafi email ɗinka da sauransu. Shi kuma Play Store shine abin da na sauke application. Sai kuma ɓangaren Gmail, shi amfanin Gmail yanzu misali kun ga yanzu misali da muka sa shi, yanzu da za mu sauke mu ɗan yi slide ɗin wayar mu haka, mu ɗan sauke, za ku ga shi daga nan sama ya da gashi nan Google ya fara bawa ta kariya. Kun ga sun fara mana wannan daga nan sama, ga sun fara mana rubutu, ga daga nan sama ya fara aiki. To sai mu zo mun gama da ɓangaren Play Services, mun gama da ɓangaren Play Store. To shi amfanin Gmail na karɓar sakonninka ne. Saboda haka ka sani in babu Gmail akan wayarka, duk saƙon da aka turo maka ta email ɗinka ba za ka samu damar ganin sa ba. To shine amfanin sa, shi kuma za mu ɗora shi kamar haka yanzu misali. To alhamdulillah rabbil alamina, shi ma gashi na ga mana da mu Gmail installation successful, gashi na ga mana. To shi ma ya baka damar da ka open ɗinsa ka buɗe shi, sannan ya baka damar da zaka yi done, sai mu ce done. To yanzu alhamdulillah rabbil alamina, wannan su ne application ɗin guda uku wanda ya kamata in kana so ka dinga Google ka dora su akan wayarka. Saboda haka yanzu mun gama sa Google Play Services, mun gama sa Google Play Store, sannan mun gama sa Gmail akan wayar mu. To yanzu me abin da zamu yi domin mu tabbatar da cewa ita wannan abar ta hau? To sai ka koma free ɗinka kamar haka. Bacin ka koma free ɗin wayar kamar haka, to za mu koma yanzu gida domin mu duba application namu da muka sa. Kun ga ɗazu da na nuna muku kan wayar mu, za ku ga ɗazu ba mu da Play Store. Kun ga gashi na zo Play Store, kun ga zo, kun ga ɗazu da babu Play Store akan wayar mu, kuma gashi da ɗazu babu Gmail. To yanzu ga Gmail ɗin ya zo kan wayar. To amma yanzu Play Store ɗin in ka kula ba a masa rajista ba, sai mu taɓa Play Store kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to yanzu ya ce da kai yana buƙatar ka sa email address ɗinka. To a nan gurin sai ka taɓa kamar haka. To kun ga bacin ka taɓa zai kaka gun da zaka sa email ɗinka. A nan ya ce da kai email or phone number, misali kamar ka sa email ɗinka ko ka sa phone number ɗinka, sai ka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, to a nan gurin ya buƙaci ka sa email address ɗinka, sai ka sa email address ɗinka. To gashi mun sa email address ɗinmu. To na za ku ga ɗan yi halatta ɗinsa saboda bana so haka su bibiye ni. Sai ka zo gun da ka ce da kai next ɗin nan, sai ka taɓa kamar haka. To bacin ka taɓa nan waya tambaye ka cewa ka sa password ɗinka. To za mu sa password ɗinmu misali. Yanzu haka mun sa password ɗinmu, sai ka zo gun da ka ce da kai next ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo gun da ka ce da kai agree ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. To yanzu alhamdulillah rabbil alamina, gashi mun gama sa email address ɗin mu kenan kamar da muke kallo. To yanzu gashi Play Store ɗinmu yana searching. Saboda haka yanzu mun gama sa email address ɗinmu, ma'ana email ɗin ya zama ready. To yanzu gashi ne mana searching, sai mu jira mu ga abin da zai ba mu. Na kun ga yanzu gashi Play Store yanzu ya hau. Sai ka sauke da application da kake so ka sauke a cikin. Misali yanzu gashi nan ɓangaren su Instagram, su Telegram da sauransu. To misali yanzu ɗazu da nuna muku ɓangaren settings, misali ɓangaren settings za ku ga in ka buɗe shi kamar haka, wanda aka ce da kai account, in ka buɗe shi kamar haka za ka ga babu tambarin logo na Google a gurin, amma za ga shi Google yanzu ya hau kai. Kun gani ko? Misali ɗazu za ku ga ɓangaren babu Gmail akan wayar tamu, to amma yanzu ga Gmail din ya zo kai. Da za mu taɓa za ku ga shi sakonnin mai sun shigo ciki. Kun ga normal, kuma gashi na ya saitu. Sai mu koma ɓangare na biyu. Ɗazu akan wannan wayar za ku ga ba Play Store, to yanzu ga Play Store yanzu ya hau normal. Za ku ga ɗazu babu tambarin Google, to yanzu ga shi Google ya hau kai. To wannan shine hanyoyin da aka bi ka ɗora Google akan wayarka idan babu ɓangaren abin da shafi email, ba ɓangaren abin da shafi Gmail, ba ɓangaren abin da shafi Play Store. To dan uwa, ina fata na bidiyon namu ya maka daɗi.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.